Sheikh Muhammad bin Usman Kano na ci gaba da martani ga jahilai waɗanda suke ɗaukar cewa rubuta ajamin Larabci a jikin kuɗi hakan na nufin an mayar da Najeriya ƙasar musulunci. Ai dama Najeriya can ƙasar musulunci ce, babu wani abu da za a yi a yanzu a ce wai an mayar da ita ƙasar musulunci, sai dai a ce an ƙara inganta musulunci a cikinta. Sheikh Muhammad bin Usman Kano a ɗazu mun gabatar muku da jawabinsa wanda ya ajiya. Kuma a yau Juma'a ya sake bayani, inda wasu bayanai masu fa'ida, masu tsada, masu matuƙar wayar da kai game da wannan tsari da ake so a yi wa al'ummar musulmai mugunta, a cire rubutun ajami daga ciki saboda mummunan manufa da maƙiya addini suke da ita.
Wannan ba Larabci ba ne. For your information, Bahaushe da bai iya Turanci ba dole ne ya Turancin? Ai ba dole ba ne. Amma yana da haƙƙi ƙasa ta ba shi labari, wani ka mai da hankali, kuɗinka naira ka zankara da kyancinka. Na ce ba shi da ‘yanci? Iyayenmu a ƙauyuka don su ne, ba don ku ba. Yanzu kina ƙyashin Bahaushe da bajin Turancin yaran mulkin mallaka. Na ce don wannan ne aka yi. Kin zo kin ce a mai da Najeriya musulunci. Na ce to in dai haka ne, in rubutun Arabiya na nufin musulunci, to ko rubutun boko ABC na nufin me? Kiristanci kenan. To ne fi yawa a kuɗin? Ki bani amsa mana. Daga nan bakin tsanya shuru. Mu ga tawaƙan zabiya maruru ya tsara bakinta. Ina nufin yawanci shiru muke yi. Kuma shugabanni ba sa wakiltar mu, ina lumun wasu daga ciki, ba duka ba. Shi yasa ku shiga siyasa, siyasa mai manufa da Allah, ba siyasan neman kuɗi ba. Yanzu saboda an rena mana hankali, na sha faɗa, ba lecturer da ya isa ya sa jarabawa ranar Kirsimas a ƙasar nan. In akwai, ku gaya min shi, ku gaya min mana. Ba wanda ya isa. Duk kishin musulunci ka, sai dai ka yi masallaci ta ƙare, ko biyu ke baka isa ka yi ba. Amma kuma babu wanda ya isa, amma kuma suna sa mana jarrabawa ranar sallah, ran sallah karama da babba, saboda an taka mu. Saboda ka Soludo ya canza ainihin naira 5 na ji da 50 da 10 da 20, aka cire rubutun. Wanda suka rage suka tsone musu ido naira 1,500. Tunda ai kun yi shirutu, majalisa ba abin da aka ce. Dama sun tsaga suka ce, "Oh, ashe lusarai ne, bari mu ƙara." Ai abin da suke gaya mana kenan, ai su taka ka inda suke so. Oh, wai haka za mu ci gaba a ƙasar nan ne? To wani ke gaya min jiya a gun karatu, wai ai an samu ɗaya daga cikin sarakuna, shi wannan bankin ya jace da shi, yallaɓai, yanzu dama an yi wannan abin ne saboda mutane kansu ya waye, yanzu kansu ya waye. Sai ce, "A to ba komai, ku cire." Ɗaya daga cikin sarakunanmu, ba suna ce kawai ba, haka gaya min jiya lokacin karatun Sunan Nasa'i, ɗalibai suke gane. Wai me same mu ne wai? To wani wakilci ake mana? Saboda haka tarihin wannan rubutun kenan, saboda gaba da musulunci ne kawai. Sun ɗauka wannan ai musulunci ne, kuma sun san ba haka ba ne. To abin haushin shine ya ce wanda suke wakiltar mu suna kallo a yi haka, su kuma sa hannu sun amince. Shikenan, magana ta ƙare. Saboda haka magana ta wuce magana ko wani tsari, a'a, Islam ɗin ne ake kyamar shi. Kuma su suna fahimtar wai Larabci na wakiltar musulunci. Kirista ɗan Misra, ɗan ƙabilan Coptic, wanda Larabci ne yaren shi, shi ma haka zai ce. Yanzu ko kun san a NDA, wani na gaya min an ma cire Arabic, yana cikin course NDA ana Larabci, yanzu sun cire makarantar jami'ar sojoji. Ko an cire ko kuma dai a Nasru min Allah da aka rubuta, don shine abin su a cikin abin nan ɗinsu, budget ɗinsu, me aka rubuta? Nasru min Allah. Suka ce wannan ma musulunci ne. Hatta majalisar ƙasa sun ce wannan kumbu ɗin ya kama da masallaci. Muna hutu ranar Lahadi, ran Asabar kuna amfani da kalandar Kirista ta coci, ba mai amfani da kalandar musulunci. Abin haushin sai ka ga ɗan boko ma'aikaci mai neman na alayyahu da kuɗin tsamiya, cakar makalla ba ma son fitina. Ala fil fitnati saqatu, kuke cikin fitina ɗin. Dole mu san da wannan, wannan shine asalin tarihin wannan rubutun ajami. Roƙon da muke ma Allah cikin baiwar shi da iyawar shi, masu shirya ma addini makirci da kafirai da azzalumai da munafukai 'yan dakonsu namu na cikin mu, Allah ka shirya da su. In ba sa
To kun dai ji, da haka waɗanda suke ba da mu, waɗannan masu rawanin da waɗannan masu hulunan, waɗanda suke shiga irin tamu, suke magana da harshen mu kamar da Annabi ya siffanta su, su ne waɗanda suke wahalar da mu, suke bayar da mu a wajen maƙiyanmu.
Kuma su ne suke fitowa su ce mu zaɓe su, mu fita mu sha sanyi, mu sha zafi, mu zaɓe su su zama shugabannin. Yanzu magana ta gaskiya, irin waɗannan mutanen wace kariya kuke tunani za su iya baiwa addinin ku? Wanda irin gata kuke tunani za su yi wa addini? Babu. Kawai za su sa ido ne a tozarta ku, a tozarta addinin ku. Ina tausaya al'ummar Najeriya, ina tausaya yawa ƙarshen musulunci a Najeriya inda aka ci gaba da tafiya haka. Allah Ubangiji ya kyauta.